Da zan ce sai na farko in ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala da ya bani wannan gagarumin nasara akan wannan takara da na tsaya. Baya ga haka, ina ma su kansu wato delegates waɗanda suke zaɓaɓɓu wanda suka zo suka tantance tsakanin mu biyar da muka tsaya wannan takara ko mu huɗu. Ina musu godiya da kusan in ce Allah ya haskaka musu, suka ga cancanta ta suka zaɓe ni a matsayin wanda zan wakilci ita wannan jam'iyya ga zaɓe mai zuwa na 2023. Sannan ina godiya ga su kansu abokan takarar nawa, tunda dama kamar yadda na ce da kwai yayye kuma in ce da kwai ƙanwa, wanda dama zanne ake lafiya kuma duk 'yan uwa ne, wanda kuma bayan zaɓe cikin ikon Allah suka zo suka wato taya ni murna, domin duk abu ɗaya ne wanda ni kaina inda wani cikinsu ya ci duk haka za mu yi. Sanin kowa ne shekara 3 da ta wuce na tsaya irin wannan takarar kuma da distinguished Senator Kabir Barki ya ci. Dama yana zanne kusa da ni, ni ma haka ne mishi. Na taya shi murna kuma na yi masa addu'a akan Allah ya taya shi riƙo. Kuma yau gashi cikin ikon Allah mun tsaya takara kuma shi ma ya zo ya yi mana irin wannan. Kira kuma da zan yi gare su shine kamar yadda suka nuna wannan zumunci da kuma wannan mutuntaka, ina kira gare su su zo mu sake haɗa kai kuma mu sake ƙoƙarin yin tsari wanda zai taimaka mana wannan jam'iyyar tamu ta samu nasara ta kuma lashe zaɓe a zaɓen da ke tafe na 2023.
A mai rakaɗe, mutane da dama ta ce ka sha wahalar takara, ka yi takara baka ci ba, ka yi takara. Yau cikin ikon Allah, Allah ya baka sa'a kuma har ka samu nasara. Me za ka ƙara da bayani a kan shi?
To sai godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sanin kowa ne ai dama Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Qul Allahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha." So shi Allah dama mulki yana ba da shi ga wanda ya so. So saboda haka ita takara idan ka yi ta, na farko dama ka yi ta da kyakkyawan manufa. Domin ana shiga ƙoƙarin wakilci ko shugabanci na al'umma, in dai dan Allah kake yi to ka shiga da kyakkyawan manufa. Kuma sanin kowa ne, mu musulmai dama Allah subhanahu wa ta'ala ce zai jarabce mu ta hanyoyi daban-daban. So faɗuwa ta takara tana iya zama ɗaya daga cikin jarabtar da Allah ya mani. To kuma wajibi ne a matsayina na musulmi in yi haƙuri, saboda shi ke da abun shi. A lokacin da na fara tsayawa in 2014, shi ne mafi sanin dalilin da ya sa bai bani ba. Haka da na sake tsayawa sau biyu sau uku kuma, Allah kaɗai ya san dalilin da ya sa bai bani ba. Kun ga yau gashi cikin ikon shi, cikin rahamar shi, kuma ya ga cewa yanzu lokaci ne, kuma Allah ya kawo wannan nasara. To saboda haka shi dama al'amari na Allah haka yake. Abin da ake so ga musulmi shine ya yi haƙuri. Tunda abu ne wanda shi Allah shi ke yanke hukunci ba kai ba. To in kuma ya yanke, to in baka yi haƙuri ba me za ka yi? To saboda haka ba ni ina ganin ai ba ni kaɗai ba ne ba, shi ma kanshi shugaban ƙasa ai ya yi takara sau huɗu kuma Allah bai ba shi ba. Kuma har ila yau ya yi haƙuri kuma har Allah ya kai shi ga nasara. Haka shi ma ɗan uwana marigayi shugaban ƙasa, Allah ya masa rahama.
Amin.
Ya tsaya takarar gwamna in 1992, Allah bai ba shi ba. Kuma ya yi haƙuri cikin ikon Allah 1999 ya sake fitowa, Allah ya ba shi kuma har ya kai shi ga shugaban ƙasa. To al'amari shi na shugabanci ko ma na mene ne hannun Allah. Abin da ake so ga musulmi shine ya riƙa barin al'amarin shi ga Allah.
Ranka dai, daga ƙarshe wani saƙo gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC na jihar Katsina dangane da wannan zaɓe na 2023 da ke tafe?
To babban saƙon da zan ba da shine mu tashi tsaye, mu yi aiki, mu fita kuma mu nuna ma al'ummar jihar Katsina da al'ummar ƙasar nan manufar mu kyakkyawa, kuma mu roƙi alfarmarsu domin sun yi mana alfarma Kashi biyu a 2015, shekara 2015, kuma sun ƙara mana alfarma shekara 2019. Kuma sanin kowa ne halayyar da ake ciki da ta baya da ta yanzu. Zan iya cewa bakin gwargwado jam'iyya a ƙasa da kuma a jiha ta yi iyakar yinta. Kun san shi shugabanci abu ne wanda musamman in na ƙasa ne ko na jiha, ba komi za ka iya gyara ba lokaci guda. Amma babban abu shine mu muna son al'ummar jihar Katsina ta dubi abubuwan da muka yi kuma a yi mana uzurin akan bisa ga wannan alfarma da aka yi mana. Domin shi gini na ƙasa dama a hankali yake tafiya. So abin da za mu yi shine za mu fita mu sake bayyana ma al'umma manufarmu bisa ga kyakkyawan ƙuduri wanda ke zukatanmu. Muna sa rai insha Allahu za su saurare mu kuma da yardar Allah za su zaɓe mu.
Haka dai, daga ƙarshe, idan Allah ya baka wani kujera ta sanata mai wakiltar shiyar Katsina, ko a ce Katsina ta Tsakiya, wani abubuwa ne ke gaban ka wanda za ka fara magancewa?
To, babban abu shine dai al'amari na rashin tsaro. Ni a matsayin wakili, kamar da kuka sani, ba zan iya cewa zan magance shi ba, tunda ni ba shugaban ƙasa ba ne, don shi ke da wannan haƙƙi. Amma aikinmu kuma sanin kowa ne wannan yankin da nake fatan in wakilta yana cikin hali na rashin tsaro. Babu abin da ke tabbata ko kuma za a ji ma daɗi na zamantakewa in babu tsaro. Saboda haka a matsayina na tsohon soja, zan yi amfani da wannan dama in ga yadda za a yi cikin ikon Allah da shawarwarin da na sani a matsayina na wanda ya aikin soja, wanda zan ba da a majalisa, kuma in ga yadda za a yi in kai har ga hafsan hafsoshi na soja, da yadda zai taimaka a ga yadda za a yi, tunda yanzu ita wannan jiha tamu Allah ya sa tana da brigade. In kun tuna da battalion ke gare mu, amma yanzu muna da brigade. To kuma wannan brigade ɗin dama bata daɗe ba. Ina ga ɗaya daga cikin abubuwan da zan yi ƙoƙari in yi shine in ga yadda za a yi a ƙara turo sojoji a nan wurin, da kuma yadda za a yi a ƙara samun makamai da sauran abubuwa wanda za a yi ƙoƙari a magance wannan matsala. Sauran kuma abubuwa wanda suka shafi rashin aikin yi da kuma talauci da ya ishi al'umma, shi ma za mu yi ƙoƙari duk mu gabatar da ƙudurori a majalisar dattawa wanda ya shafi wannan yankin. Mu ga cikin kasafin kuɗi irin abubuwan da za mu iya sakawa wanda za su taimaki al'umma su sami abin yi, musamman noma da kiwo, wanda su ne wanda kusan wannan shiya ko kuma yanki namu ya saba yi. To amma za mu yi ƙoƙari kuma a kawo sana'o'i wanda matasanmu, tun da yanzu gwamnati ba ta da, ba yadda za a yi gwamnati ta ɗauki kowa aiki. To wajibi ne mu da ke wakiltar wannan shiya da sauran waɗanda ke wakilci mu yi ƙoƙari mu kawo abubuwa wanda za su rage, a samu sauƙi wanda matasa za su samu aikin yi. Na uku kuma babban abu wanda za mu yi ƙoƙari mu ga cewa an samu raguwar shi shine shaye-shaye da ake, wanda kusan shi ma ba babban, ba ƙaramin matsala ba ce ba a wannan jiha tamu da kuma ma ƙasa baki ɗaya. Kuma mun sani hukumomi wanda suke cikin ikon Allah suna wannan aiki, suna yin iyakar yin su. To amma wajibi ne wanda duk ya zama wakili ya tasa irin waɗannan abubuwan gaba, domin abu ne wanda ke ɓata wato yara ƙanana da waɗanda ke tasowa. Yana ɓata su, ya ɓata musu ƙwaƙwalwa, ya zama lokacin da za su zama mutane ba za su iya komi ba, ba za a iya ma samun shugabanni cikinsu ba wanda za su tafiyar da al'amuran mutane.
To mun gode ƙwarai.
To madalla.